Kan sabon matsayi, inda daga yanzu ya kama mukamin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Nijar. Bugu da ƙari, an ba shi galar janar na rundunonin Nijar. Ga yadda sabga ta wakana a cikin wannan rahoton da Baro Arzika ya haɗa.
Wannan rana ta Laraba 26 ga watan Maris na shekara ta 2025 ta kasance wata babbar rana ta musamman da ta shiga tarihin Nijar. Sakamakon wannan bikin na ƙaddamar da kundin da ya ƙunshi shawarwari da matakai iri-iri da babban taron ƙasa da aka yi daga ranar 15 zuwa ranar 20 ga watan Fabrairu da ya gabata ya ba da. Sakatare janar na gwamnati ne Muhammad Rufai Lawali ya soma miƙa ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP kundin, inda ya sa masa hannu, wanda hakan ke tabbatar da cewa daga yau wannan kundin shine babbar dokar ƙasa wadda ta tsara tafiyar ƙasa, ta tsara yadda magabatan ƙasa za su tafiyar da jagorancin ƙasa, sannan su kansu 'yan ƙasa kundin ya tsara musu kyawawan halaye da ɗabi'un da ya kamata su nuna domin gina Nijar sabuwa. Haka zalika, wannan kundin ya tanadi cewa an ɗiba ma wannan mulkin na riƙon ƙwarya wa'adin shekara 5 cif nan gaba, ko da yake wa'adin na iya sauyawa idan har al'amurra suka daidaita a cikin ƙasa, musamman ta fannin tsaro ko kuma dangance da irin tsarin tafiyar ita kanta ƙungiyar ta IOS. Wannan kundin a matsayinsa na babbar dokar ƙasa ya karrama shugaban ƙasa, inda ya sauya masa matsayi daga matsayin shugaban ƙasa zuwa matsayin shugaban jamhuriya, wato Président de la République a Turanci. Sannan kuma ya ƙara ma shugaba Abdurrahman Tchiani galar girma daga gala Général de Brigade zuwa galar babban janar, wato Général d'Armée a Turance. Galar da ya zuwa yanzu ita ce gala mafi girma a Nijar, ma'ana babu wani soja da ke da wannan gala ta babban janar, wato Général d'Armée mai tauraro biyar sai Abdurrahman Tchiani, kuma a wajen wannan bikin ne aka sa masa ita. Daga yanzu shugaba Abdurrahman Tchiani shine shugaban illahirin hukumomin da ke akwai a cikin ƙasar Nijar, shine babban kwamandan rundunonin soja da jami'an tsaron da ke akwai a cikin ƙasar Nijar, sannan shine shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Ministan ƙasa, ministan da ke kula da harkokin tsaron ƙasa, Général de Corps d'Armée Salifou Mody, a cikin jawabin da ya yi tuni kan cewa an haifi Abdurrahman Tchiani ne a shekara ta 1960 a Tukunus cikin gundumar Filingué, inda can ya yi karatun firamare, ya yi sakandare a Filingué da kuma Lycée Issa Korombe da ke nan birnin Yamai, kafin daga bisani ya shiga aikin soja a shekara ta 1984. Bayan ya kammala horonsa na farko a nan Nijar, sannu a hankali Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da karatu don zurfafa iliminsa ta fannin aikin soja a makarantun horon soja kamar a ƙasar Senegal, ƙasar Maroc da kuma ƙasar Mali. A nan gida Nijar, tsakanin shekara ta 1993 zuwa shekara ta 2011, Abdurrahman Tchiani ya riƙe mukamai da dama, inda ya yi aiki a rundunonin soja kamar a Agades, Gigimi, Dirku da Magaram da sauransu. Kana ya kasance a cikin tsare-tsaren wanzar da zama lafiya a cikin ƙasa da ma ƙasashen waje, inda ya aiki ƙarƙashin inuwar ƙungiyar yawo, sannan kuma ya yi aiki a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya kamar a ƙasar Cote d'Ivoire, a ƙasar Congo Democratic da kuma yankin Darfur na ƙasar Sudan, kafin daga bisani ya dawo ya yi aiki a cikin rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen yankin tafkin Chadi, inda ya ba da gudunmuwa ta fannin yaƙin da ake yi da ƙungiyar Boko Haram. To a tsawon wannan lokacin Abdurrahman Tchiani ya samu lambobin yabo da dama. Sannan a shekara ta 2011 shugaba Mahamadou Issoufou na wancan lokacin ya naɗa shi kwamandan rundunar tsaron fada shugaban ƙasa, mukamin da ya ci gaba da riƙewa har ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023, ranar da ya hambara da gwamnatin Muhammad Bazoum ya kuma zama shugaban ƙasa don ceto Nijar daga halin ha'ula inda ta shiga. To bayan ministan tsaron ƙasa ya kammala jawabin nasa ne, sakatare janar na fadar gwamnatin ƙasar nan Muhammad Rufai Lawali ya miƙa ma shugaban ƙasan wata takarda da ta ƙunshi wasu mayya-mayyan matakai domin ya sa mata hannu. Mataki na farko ya ce daga yau an rosa illahirin jam'iyyun siyasan da ke akwai a cikin ƙasar Nijar. Sannan mataki na biyu da shugaban ƙasan ya sama hannu ya tanadi sako wasu mutane farar hula da sojoji da ake tsare da su ya zuwa yanzu. Sannan wani babban mataki da wannan kundin ya yi tanadi shine nan gaba shugaban ƙasa ne ke da hurumin dubawa ya ga in ya dace a kawo sojojin wata ƙasa a cikin ƙasar Nijar don taimakawa ga samar da zama lafiya da kwanciyar hankali, amma shi ma sai in 'yan ƙasa sun amince ta hanyar zaɓen raba gardama, wato referendum a Turance. An yi hakan ne domin kauce ma abin da ya faru shekarun baya, Inda aka riƙa ba sojojin ƙasashen waje izinin shigowa yadda aka ga dama. Daga nasu ɓangare, ministan cikin gida General de Brigade Mohamed Tumba farin ciki yayi da aka cimma wannan rana ta ƙaddamar da shawarwarin da babban taron na ƙasa ya bayar, inda ake da goren aza Nijar bisa sabon tsari, sabuwar tafiya. A ƙarshe Mohamed Tumba ya buƙaci gwamnonin jihohi da prefe-prefe da magajin nan gari wato AD su haɗa gwiwa da malamai domin gudanar da tarurruka don wayar da kan al'umma akan wasu batutuwa da ke cima shugaban ƙasa tuwo a ƙwarya, wato zancen sasanta tsakanin 'yan ƙasa, yafe ma juna da kuma ƙarfafa haɗin kai a cikin ƙasa, don sai da su ne sabuwar tafiyar za ta yi nasara.